Na sake ɗan rakabuwa ne.
To, zuwa kai ka gaishe ni ko abu yadda aka saba yi?
Na zo ne mu gaisa da kai, kuma ka san kai sabo da kai, musamman malaman makarkata, dole sai an saba da kai.
Malam, in dai magana ce ta da harka dai, tun yaushe aka ce wata 5 ba a biya albashin, to yanzu dai an biya ku, kuma aka biya ku shiru wata 1, wata na 2 baka zo ba, saboda haka ni na gaji gaskiya da ba da bashi.
Ka san ban ce ba a biya albashi.
To akai na faro.
An biya albashi, aka tura mana su ta banki. Na ɗau ATM ɗina daidai zan ciri kuɗi nan kan kwana.
Akwai ATM mashin?
Ina zuwa shi ATM ɗina gara ta ci rabi.
Sai ka ji bari sai ka gyara.
Na kai gurin masu gyaran takalma masa faci-faci, aka ce sai an ɗora shi a kwamfuta. Ni ba ma ka za ka ban ba, jaka 5 za ka bani.
To ka ji ma mai wahalar.
Yanzu yaushe za a bani kuɗi?
Ba mu rana ita yau.
A'a, yayi nisa gaskiya.
Ai abin da ya sa.
Gaskiya yayi nisa.
Abin fa sai ya baro bakin teburin shugaban ƙasa.
ATM ɗina ne.
Girman Allah dan Ya ji zancen nan.
yayi expire.
To.
Eh, to Allah kiyaye na gaba.
Ai daga na gaba ake ganin zai.
Tun 1977 nake zaune nake tantance ma'aikata waɗanda suke kaga ofisin da ake biyan shugaban ƙasa albashi. Ni wanda yake albashi aiki ni ne kai shi.
Oh. Ashe Allah ya kiyaye ni.
To yanzu abin da za a kawo 50 za a samu yaran aiki.
To ni yanzu malamin makaranta nake so.
To mi ciniki.
Yan albashi tabɗijan sai hali yayi daidai ake abota. Za ku kalli yadda ake haɗiyar ƙamiya ake shirya tugu.
Bai ni da na zubar da
Ba har yanzu ba mana alaba.
Ai bara gurbin ma'aikatan na suna ɓata mutane shi.
Da miki Allah tsallakar da mu lafiya wannan.
Me
babu babban masifa a raba ka da aiki ne.
Shirin kamfanin Lakulaku Entertainment.
Ni ku kalli kiri-kiri ne da girman Allah komai ku cuce ku zalunce ni kuma dungu.
Taimaka maka fa aka yi dattijo fa.
Sun fito da wata dabara, sun shirya a saƙala, sun tsara kitimurmura.
Ina tsaye ne a baki.
Amana ta ce haka a haɗa baki da kai a cuci ɗan uwanka.
Ni amana ta ce ina son kai kana cikin gida tare da iyalinka.
Sunan fim ɗin 'Yan Albashi.
Wani ai zamba cikin aminci ne.
A gaba na suka yi.
Saboda haka gaba ɗaya mun yanke hukuncin sallamar ku daga aiki.
'Yan Albashi. Wanda ya shirya shirin Jibril Lakulaku, Hamisu Yusuf Ayagi ya ba da umarni.
Amma ki abin da yake ɗan laki ba kya gane harabar zance.
Kamar ya bana gane harabar zance?
Ba yanzu kin san ba aiki.
Gaskiya ni sai ka siya min kayan kwalliya.
Kwalliya nawa ake wani?
A kai nake mana mai gidana.
To tunda babu halin yadda za a ajiye ta fendin zuwa wani lokaci.
A'a, gaskiya ni sai ka siya min kayan kwalliya.
Ke da Allah ke saurara. Dai wannan babbar riga da kike gani, jama'a da yawa suna nan suna yawo, kiga mutum a cikin babbar riga amma bai da ko sisi.
Hasbunallah.
Ya ba sai kuɗi.
Ku nemi naku ku sha kallo.
Assalamu alaikum masoyana, ni na ku Umar M Sharif na sake dawo muku da sabon kundin albam ɗina na ji da na kallo mai suna Tsintuwa.
Na yi tsintuwar soyayya, budurwa kyakkyawa, gani dai kamar na shirya, ina ta kakkarwa, in je gare ta ne ko na tsaya, na kasa yankewa.
Albam ɗin yana ɗauke da abubuwan ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. Tsintuwa.
Da jin haka na gode kalamanki, idanu na buɗe na kallon ki, ki sanya na ruɗe na ƙarsan ki, ina yin shauƙi a dalilin ki, ni zan hau doki in goya ki, kin kwashe maki kin iya tuƙi gani a motar ki.
A cikin wannan kundi za ku ji kuma za ku ga abubuwa irin na ban mamaki da kuma tausayi.
Ban jin daɗin labari in ba na ki ba ba tsari, aiko a cikin taurari kin yi daban. Yardar ki nake yin buri, ki aminta da ni ba sharri, na zo da daban alkhairi san kiki ban.
Sa'an nan akwai fina-finan mu masu zuwa, Jani Muje, Dace da Juna, Hisabi da kuma Matan Aure.
Da mene zan misalta kyawun ki ne, kira kamar ke ce ke kai kanki ne, mata ina ganin munin su ne, da kin shigo ciki kin haske su ne, sun ce akwai su ne, na ce akwai ki ne, su ma suna sane, wasa suke da ni. Ya Rasulallah, manzo na fiyayyen halitta, kai nake yabo wanda ya bi ka ya rabauta.
Kar ku manta da sunan wannan kundi, Na ji ne da na kallo mai suna Tsintuwa, Tsintuwa, Tsintuwa. Ahadun ahad, Rabbi kai na kira a fari. Allahu samad, kai ne kai duhu da nuri. Lam yalid wa lam yulad, mai kyauta wanda baya gori.
Lamari irin wannan, saboda Allah. Haka za a waye gari kenan, kuma shi kasuwancin haka za a yi shi kenan. Salamu alaikum. Saude. Saude.
Na mai gida, lafiya ka shigo min da babban surutu a cikin gida?
Bari kawai Saude, bari kawai. Ni ba taɓa ganin tsarin kasuwanci irin wannan ba. Shi kenan tsarin kasuwa da neman kuɗi haka za a yi ta.
Mai gida, ina zuwa.
Ka ce ka buɗe kai ɗan shagon ka. Ka zo ka kasa kaya, ka zauna ka sa sa. Ni ba taɓa ganin tsari irin wannan ba. Ba taɓa ganin tsari irin wannan ba. Su kuma mutane ke kya ce baki suka haɗa gaba ɗayansu.
Mai gida. Zo ga wuri ka zauna.
Kawai. Ba za daga can, ba daga can. Kai!
Gashi na ga ka shigo da
Saboda na sha wuya ke ji. Na sha wuya kuma ina kan shan wuya.
Ina jin ka.
Sau da yanzu a wayi gari a ce sana'a sai ta zama kuma kamar wani abin tsokana. In je in buɗe ɗan shagon nan a rasa ma wanda ya zo ko ta yin kayan nan ma a zo a ɗan taya wani abu ma ji daɗi, an rasa wanda zai zo ya ta yi. Haba. Wannan lamarin sau da babu daɗi. Babu abin da yake damuna ni. Sai wani ɗan kira ma da ake ba. An mai da ni ma wani abin tsokana. Na zo na kasa kaya ina zaune kawai ya ce Tanko, sai in farka. In ɗauka wani abu za a siya, ashe kawai dai mutum ne wani ya Tanko barka da, kawai sai a wuce. To gaskiya ne abin da nake gani, ina da shawara. Kin ga dai jarin nan ke kika ba da shi. Dan abin da muke yi kuma ana ɗan lallaɓawa ana samun abin da za a sa a baka. Kasuwa ta tsaya, lamari ya canza. Kayan da suka rage a shagon nan sau da za mu ɗebe su mu siyar. Ki riƙe kuɗin ki a hannu, ki san inda za ki zuba su a matsayin ku na sha'anin mata. Ta nan za mu iya samu abin da za mu ringa ɗan samu, gaskiya fi sabilillahi.
Shikenan. Tunda hakan ka ce za a yi, hakan za a yi. Amma mai gida, bari in baka shawara. Ka san me nake so da kai?
Me zai hana ka koma sana'an dashi?
Eh? Dashi?
Yi mana.
Ai Allah na tuba, to Allah na tuba. Saude, ina ne ina dashi? Ina ne ina dashi, Saude? Ni da ba zan iya yawo in zo in kama in hau babur in dinga yawo kwararo kwararo ina bi in bar nan ne can ne can ina karɓar dashi, ba zan iya wannan ba.
Kana zaune a gida zaka ga a ringa kawo ma zubi. Kati zaka buga a tara mata da maza. Kaga kai ta ɓangaren ka zaka yi wa magana ma abokanka. Ni ta ɓangare na zan gaya wa kawaye na, in na je gidan biki, suna, duk sai in gaya musu. Kaga kana gida za a zo a ringa zuba dashin. Ba sai ka wahala ba.
To, Saude, kin zo da shawara. Amma a bar dubawa a shawara nan shine ni fa ba zan iya dashi da maza ba.
To.
A na san rigimar mu. Maza burin su yayi yawa. Yanzu idan na zo na saka dashi ne ce maza su zo shiga, haka kurin wata rana ina zaune a inda nake dashin wani ƙato zai zo dinga soka da ƙasa. Fi sabilillahi. Amma yanzu idan aka ce mata ne suke dashin nan, mata ba ku cika wani dogon buri ba. ₦100 ce, 200 ce, 300 za ku iya sakawa. In suka taru kuma ku ba za ku nema ba sai idan biki ya taso ko za ku ba da wata gudunmuwa. To kin ga ba gara ya zama kawai mata ne suke dashin ba.
To shikenan. Hakan za a yi. Yanzu na je gidan bikin suna, kawaye na duk zan bi in gaya musu.
Yawwa.
Kaga sai a zo ana zuba dashen. Yanzu daga yanzu ka tashi Malam Tanko mai dashen mata.
To amma abin da zan ba da shawara. A cikin ɗan abin da yake naki, zaki dan ba da dan wani jari dan kaɗan wanda za a dan kafa in buga teburin da za a buga. Ni ba kuɗi ba ba.
Ba wani abu, ai duka yi wa kai ne ai.
To.
Da ni da kai mun zaman ɗaya.
To shikenan. Dan abin da ya rage naki kuma gaskiya ki sani zaki zuba tunda ku kun fi mu hanyoyin sana'a.
Ba komai.
To.
Hakan za a yi kawai.
To shikenan.
Kuɗin ga. Yawa. Madam. Take her. Take.
To, wannan kuma duk ni kaɗai?
Sai ka dane wannan kuɗi?
Ha ba ni na isan ce yayi kaɗan.
To gashi ka.
Hey! Kai, ban iya guda ba, da a ce na iya guda yau da na yi maka.
Madam, mu ba sai kin yi guda da mun ji wani abu ba. Saboda muna jin daɗin wannan zama namu da muna yi. Ban taɓa aure da na ji daɗin sa kamar wannan aure da na yi ni da ke ba.
Kai, dole na gode Allah.
Shi yasa kullum na samu kuɗi ban da tunani in ban samu kuɗi in zo in kawo miki ba.
Eh.
Kina tarare na kamar wani abu da kaza tana tsuguna tana fito da shi haka.
Kai, Allah na gode maka. Da kaudata ni da miji irin wannan. Gashi soja, gashi jarumi, ba irin ragon mazan nan ba.
Madam, kafa ki ziga ni fa. Ka ki ziga ni yanzu jini na ya haka ya haka in ji na daji.
To ai ka sani. Ai sai jarumi. Kai, Allah ya bar min kai mai gidana.
Hakin tuna min lokacin da na shiga cikin igwa lokacin muna wani yaki.
Jarumi, jarumi.
Ban ni kawai. Sai mun dawo.
Sai ka dawo.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Kawata, sai kika gani.
Ke ce? Wallahi kamar daga sama kika faɗo haka na gani. Abun mamaki.
Wallahi yau dai na ce bari in kawo miki ziyara. Kin ma san wani abu?
Sai kin faɗa.
Na zo ne in baki shawara. Kin san kwanan baya kin ce akwai kuɗin da kina ɗan tara wanda mai gidanki yake baki?
Oh eh.
Shi na ce to, me zai hana ki ringa zuba dashi?
Kin ga ko dama ina son shiga dashi. Sai dai rigima ce ba na so. Ka zuba ma wa mutum, shi ya ki zuba maka. Kin ga ko ai za a yi rigima.
Kin san me?
A'a.
Ba irin wancan dashin ba ne. Mai gidana ne ya buɗe dashin, amma nashi na kati ne. Idan kika zo kika zuba da katin ki, duk lokacin da kika so ki karɓi dashin ki zaki karɓa. Kin san shi wannan da kati ake yin shi.
To shikenan, karki damu. Idan soja na ya dawo, in na faɗa mishi duk yanda ya yanke zaki ji ni.
To shikenan, ki dai tunani akai.
Karki damu.
Sannu zuwa. Ina gajiya? Lafiya lau.
Sannu.
Ya akai?
Eh, dama an mun tallan adashin ka ne.
To.
Shine na ce to ni ma ina so in shiga.
To alhamdulillah. A san da zuwa. San da zuwa. An miki bayanin komai kenan.
Ai kama daga gani. Ka san ba mu fito a banza ba.
Eh, wannan gaskiya ne. Wai wai wai. A. To. Duk gaba ɗaya? 5,000 kenan. A sannan ki da zuwa. Sannan ki da zuwa. To amma da fatan dai an miki bayanin yadda ake zubin dashin ko?
Eh.
To bayanin dai shine dama ga duk wanda za ta yi zubi. Zubin farko ko nawa ya kama, to.
To na me da shi ne? Eh, na me da shi ne.
Ni ba a yi min wannan bayanin ba.
Kuma nan gun Tanko aka ce mai ki zo? Nan wajen Tanko? A'a. To ai Allah na tuba, ai dashin nan dai mu haka muke zubin shi a nan. Zubin farko dama na mai dashi.
Amma ai ni na zaci sai idan an zuba na kwasa abin da na niyya sai in ɗauka in baka.
A'a, haba hajiya, haba hajiya. Yawan haka ake yi kuma ya shirya wange lafiya. Ai zubin farko ko nawa ikama na mai dashi ne. Da shi muke kula da dukkanin abubuwa. Kin ga bishiyar nan ma da shi nake kula da ita. Kin gani? Yanzu idan ki aka ce zubin farko nawa ne, to duk abin da zaki zuba ke za a ta ajewa. Ke za a yi ta ajewa. Ke za a yi ta ajewa. Kuɗi kuma su dinga girma, su dinga girma, su dinga girma, sai ranar kwasa kawai ki ɗiba timus.
To inda amma ba faɗa maka ba, amma to shikenan.
To.
Kaga wannan kuɗin zubi na biyar kenan za ka yi da shi.
1000 ɗaya kullum. Nan da kwana 5 ne.
Kuma kullum zan dinga zuwa ina zubawa.
A sannan ki da zuwa. Menene sunan?
Bilki.
Bulki.
Bilki Garba.
Bulki Garba. Na. Yau. Ba sai an sa adireshi ba.
A'a, ba sai an sa.
To shikenan. To bari in baki kati. Ai kawai daga yanzu kin ga kati na, to wannan shine bajin katin nawa. Tanko mai adashin mata. Eh, ni ne nan. Bari in rubuta miki. Bulki Garba. Ko? Kwana 5 kullum 1000. Ko?
Haka ne.
To lokacin da ki zo, to kawai ki zo da su. Da kin zo da kati, sai ki zo da kuɗi. Ina cikewa ni kuma sai in kalma shi. Eh.
Sai an jima.
Yawwa.
Ga kuɗin cefanenki.
Haba. Haba, 200 ai ba za ta ishe ni kuɗin cefane ba. Kai kullum baka da abun kuɗin cefane sai dai 200. Me 200 za ta yi min? Daddawa za ta siya min ko kuma barkono ko kuma mai. Gaskiya ni 200 ba za ta ishe ni ba, har ga Allah.
Ke me yasa kullum baki cikin godiyan Ubangiji? Yanzu ke san da na samu wannan 500? Ya kamata ki rinka duba abin da namijinki mijinki yake shan wahala wajen nemo ya kawo miki. Kuɗin nan wahala suke. Kuma ni burina kullum addu'an da nake, Allah ya bani ikon sauke nauyin da ya rataya a kaina. Burina an ga na faranta miki. Amma ke kuma na lura burin ki ga kin bakanta min, da wanne zan ji? Waje zafi, ciki zafi.
To haka ake, kowace mace za a bata kuɗin cefane na kirki wanda zai ishe ta biyan bukatunta, amma ni in ka tashi daga 200 nan ba za ka ƙara min ko sisi ba. Me 200 za ta yi min?
Ko nawa na baki, ya kamata ki nemi Allah ya sanya miki albarka a cikinsa. Shine aka san mata na gari da shi. Amma ko na baki mafin hakan, wani miya kike min wannan nan miya ne haka nake ganin safari sal kama an wanke kai. Abin da ban niyyar miki gori ba kin sa ne miki gori saboda kin bakanta min.
To shikenan. Yanzu dai a bazancan. Zan je gidan kitso makota.
Wata sabuwa. Idan kin bullo min ta nan, na sha ta nan, sai ki bullo min ta wani gurin. To, na barki. Idan kin je, din Allah kake jima.
Yawwa. To kin gani. Eh. Yawwa.
To, Malam Tanko.
Yawwa.
Ga kuɗin zubi na.
To madalla. Gaskiya wato wani abin da yake ban sha'awa. Da a cikin yara yaran matan da suke kawo dashi dan wajen kina da ƙoƙarin zubi.
Haka ne. To, ai ba don kuma nake son yin zubin adashin nan ba. Sai dan in siya sarƙar gwal. Ka san zuwa gidan bikin mata sai da sarƙar gwal. Musamman idan ka je ba raini.
Kin koyi dabara ba karama ba. Gaskiya ne. To Allah shi taimaka.
To, Malam Tanko, ko da ban zo ba zan iya aiko yaro ya kawo kuɗin zubin. Ka san fitan matan auren ne sai a hankali.
A wannan mai sauƙi ne. Ai ni ban da wata matsala. In dai zan ga shaidar wannan katin dai shikenan an gama mun komai. Biki samu zuwa ba, kya iya turo mai gidanki ko ki turo yayanki ko kaninki ke ko sarkin kika turo. In dai da wannan katin ya zo zan duba in ga sa hannuna a ciki. Ai ni shikenan.
To shikenan.
Da na ga alamar Tanko mai dashin mata.
Tanko mai adashi, mai adashi mata, karka cuci duk mata, wannan tana dukan hannu, wannan kuɗi ta ɓarya ne. Tanko ne.
Ka san me yanke shawari? Yanzu na yanke hukunci don tattara yana in tafi ƙasa mai tsarki Saudiya. In je can in dinga neman kuɗi, ina ɗan wanke-wanke ina tara kuɗi na. Ya fi mun kwanciyar hankali.
Haba su mayya. Aiki zaman ki anan ki auren ki anan yafi min kwanciyar hankali da kice kin tafi can. Auren naki anan duk ɗaya ne, ba sai ki tafi can zaki abin nan ba. Eh?
To nan din ne kaga duk kayan ɗaki na fa gaba ɗaya sun lalace, ruwa ya ci, sari ya cinye, gaba ɗaya ba ni da kuma. Kaga in na tafi can in na je na ɗan haɗa shirki na, sai in samu na samu kuɗi na haɗa, sai in samu in zo in yi kayan ɗakin aure na, tashi hankali na a kwance.
Wato Sumayya, kina ji, ba laifi ba ne in Allah ya kira mutum ya samu dama da faraga zai je sauke farali ya je ya dawo. Abinda ma aka fi so kenan. Amma kina ƙasar ku a zaune cikin rufin asirin ki, cikin mutuncin ki. Ki tafi can ki je kina wani wanke wanke, kina guje guje, me amfanin sa? Kin gani? Ki zaman ki a nan. Ni da zaki bi shawara ta. Kina ji na? Nan zaki zauna ki mai da hankalinki akan sana'a ki, kada ki rera ta wannan sana'ar.
Irin wannan sana'ar?
Me amfanin yadda muka fahimci ni da ke? Ni ne fatan ko mai dashin mata.
Kuma ba haka ne.
Kar ki manta mata ke tsallakowa daga unguwa unguwa, ku kuna nan kusa da mu, suna ta tara dashi, suna tara kuɗi, suna kwashewa, ku kuna zaune ba ku san me ake yi ba.
Yanzu ya da a yi?
Ke ma ki shigo ciki, in kika shigo ciki ni zan tallafa miki. Ba zan ɗebi karan dashi yadda na saba ɗiba a wajen sauran mutane ba. Kenan ki saya miki sauƙi. Saboda haka kawai dashi zaki shiga.
Yanzu kai nawa kake zubawa ake zubi?
Ah, abin da ke ga zaki iya zubawa. Ai ƙarfi ƙarfi ne.
Yanzu ka san me za a yi? Ina kunun da ka saya? Ka fara zuba mu.
Nan dama dai kuɗin ₦100 kika bani ko? Ko ba haka ba? To karo na 100. Ba 200 kenan ba?
200.
Yawwa. Ni kuma sai in rubuta miki 300.
Yawwa.
Ko kuwa? Eh, shikenan wani shi taimakon da za a miki.
Na gode.
Eh, bari fara sa sunan ki tukunna.
Amarya?
Na'am mai gida.
Ba ni hulata da Allah.
To, ai ga ni nan na fito. Dama na san yanzu ka kusa gama shiryawa. Sa dai a hankali.
Kin san da yake fa lokacin da muna tirenin ɗin aikin ɗan sanda.
Gashi.
Ai biki sani ba. Lokacin da ne kwas ɗina na farko a Gujungu. Shagara aka ce ya zo, aka ce kowane ɗan sanda na so isa bel da takalmi da fesin kaf a minti 2, a rabin minti sana ba. Na hura begila, na sa agogo, na sa bel duk a minti rabin minti.
Ai na san ka da hazaƙa, za ka yi tafi haka ma.
A ki bari kawai.
To.
Ba ni oba oba ta.
To mai gida. Dama akwai wani abin alheri da ya samu. Na ce zan gaya maka shi.
A nan gidan ne?
Mai gida, kai ma ka ji ka, a nan gidan ne mana, a wani gidan?
To.
Dama kaga adashi ne. Na ce to tunda na ji ana yi ni ma zan dan shiga, amma sai na shawarce ka in ji me zaka ce.
Da fara sai da siga?
Yi mana.
Daga fara sai da sigan naki har kika yi tunanin cewar bari ki tarara da ka zaki ganganci ki shiga adashe?
Mai gida, ba fa ganganci ba ne.
To bari ki jin gaya miki. Kin ga irin wani adashen? Irin adashen Malam Audu ne. A shiga da dariya amma ranar fita kowa ya zubar da hawaye.
To.
Babu wani adashe da aka taɓa sa shi aka fara shi aka yi rabuwar lafiya, babu shi.
To ai mai gida, gani ne tunda na fara sana'an nan bakin gwargwado dai Allah ya hore ina dan samu. Dan ajiye kuɗin nan, kuɗi gani ne kamar ba za su ajiye a hannuna ba, shi yasa na ga gara in riƙa kai su in karɓa a dunkule.
Na amince a matsayina na mijinki, idan kina da ra'ayi na fitan sawo miki asusu na kawo na baki. Duk lokacin da kika sai da suga kika samu wata ɗan riba, sai ki ɗiba ki ɗura barki a cikin asusu. Duk ranar da kika yi fasawar farko za ki ga kuɗin da za ki tara, sai ki ƙaro suga buhu-buhu ko ki je ki ɗebo tumaki ki kama kiwo. Amma maganar adashe, billahi ladi ina gaya miki zaki da na sani zaki.
To adashin dai ba za a yi.
Ai ba na ra'ayi.
To shikenan mai gida, tun da ka ce ba ka son adashin nan ni na ma haƙura da shi.
Ban amince ba irin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya sa yana nan. Tanko.
Mutari. Yi. Mutari bunaje.
Ya gida.
Mutari bunaje.
Ya gida. Ya iyali.
Ya kai da ne?
A'a, akwai abin da aka yi. Ka san mai saurin ido da wuri yake fara kuka.
Kai ba mai saurin ido aka ce, kai ka ba Bahaushe ba.
Au.
Ce aka yi mai kwarmin ido.
Au, mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka kenan.
Haka ne, eh.
Alhamdulillah. Ka san mai ɗaki na ta samu juna biyu.
To
To Allah da ikonsa gwara ni ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, na garzayo in zo in yanki katin dashi a gurin ka in fara ajiya. Kamun Allah ya sauke ta lafiya. Kaga suna salamu alaikum. Babu wani tashin tashina.
A ni abin da ban fahimta ba duk a wannan bayanin naka. Shin kai ne zaka shiga dashin ko kuma matarka ce za ta shiga dashin? Ko
Ni zan yi mana.
Haba bunaji. Haba bunaji. Na ka tun da kake a ganin ka taba jin an ce da kai ni ina dashi maza nake yi?
Tanko.
Tanko nake mai adashin mata.
Tanko.
Eh.
Adashin nan ba mata ya kamata ba, maza ya kamata su yi wannan adashin. Su ce fita su yi leburanci su nema ba su kawo.
Eh, to Ina Bunaji.
Mata fa nemo ake a basu. Gani nan.
Wannan tsarin ka ne.
To.
Ni a tsari na mata ne nake son su zo su shiga dashi don a taimaka musu, su ne suka fi kowa rauni kuma su ya kamata a taimakawa. Shi yasa kurin na zama Tanko mai dashin mata.
Ba za a sa ni ba sai mata?
A ba sai da maka ba.
Tunda ba za ka sa ni adashin naka ba, zan sai asusu in ci gaba da banki a gida.
Ba za ka iya ba Bunaji, tun kana da ƙaramin ka san ka. Tun kana ƙaramin ka daina caca ne?
Shikenan.
Ka daina caca.
Ka Ka san ni ba tun yau ba.
Ai shi abin tambaya. Saboda Allah.
Amma Zan san dabara da zan yi.
Ka tafi banki za ka je kai ajiya. To ya daga naka.
Yawa, zan sake shawara.
Ita mai ɗakin naka in za ta iya rarrafowa ta zo.
Kaga ba ruwanka da maganar mai ɗaki na, ni na zo ba mai ɗaki na ba ne, kar ƙara kawo maganar mai ɗaki na.
Kai kawo maganar ta.
Ba ka da alaƙa da ita.
A'a.
Masoyina, habibina, abincin ƙahuna.
Sakina. Ina gajiya.
Ya gajiya?
Gidan lafiya?
Lafiya.
Kai, wato ni babu abin da yake ƙara bani sha'awa Sakina. Irin in nace ina sallama ɗin nan. Kafin ki fito kawai sai ni turare kawai gab ya ƙara su.
Kwana biyu.
To.
Ban ganka ba, ban ji ɗuriyarka ba, ina ta tunani na ce ko dai gurin zan je, kuma na san yanzu shagon nan.
Ina can wajen dashi.
Da masu dashi.
Wato ni ina na shiga harkar na fara kamar da. Domin kin ga dai bencin nan haka mata ne kawai suke yin layi. Ana Tanko Tanko gana wa Tanko ni to baka karɓi na ba ina ku dakata. Ku ba hankali karɓa kawai nake na rubutawa.
Ai ni dashen nan da ka shiga.
Na shiga da kafar dama.
Ya zame mun.
Habba. In na fara karɓar kuɗi bana hutawa sai ji kaina ya fara ciwo. Sai dan ce to jama'a da Allah ya haƙuri kuma a dawo an jima. Idan zan hutu kamar awa 2 ko 3.
Gaskiya ya kamata ai a dinga hutawa.
Habba sai da hutu. To su gine ya gidan.
To lafiya za a ce.
Yanzu abin da zan so in sani tukuna. Menene matsala Sakina, me ake ciki tukuna? Kin san ba na san fa ni in zo in ji an ce ga wani abu kuma ya taso kin kasa warware shi.
Gaskiya ne.
Gaya min kawai.
Wallahi dama ƙauye ne nake so in je.
To.
Zan gaida kakata. To ka san kuma abin sai a hankali.
Suka ka sai da goro.
Sai da
Suka ka sai da goro. Ai wannan ai ba abin nan ba ne. Ina zuwa. To Allah na tuba. A in zaki ci tafi ki sayi goro ki je ki bata. Yawa to a nemi wuhu guda a saya mata. Eh. Eh, a tafi da shi a je a kai wa kaka.
Kake yi.
Eh, a kai wa kaka.
Ji daɗi goron nan da za a kai mata.
Habba. A nemi daushi. To wannan sai a nemi yogurt sai a tafi mata da shi. Kin san tsofaffi. In ta ci abinci ta cika cikinta da yogurt sai kuma tauna goro. Eh, sai a tauna goro. Wannan shine abin da zaki.
Ina ji da kai a raina.
Mata wannan tana dukan hannu wannan kudu taɓarya ne.
Allah.
Tanko ne.
Wannan yawa wannan abin da zaki.
Ai kirari zan maka.
A nemi hoda da jambaki a dinga zamba da kwalliya da ina zuwa kurin ki dinga.
Ah, ai dama don kai nake kwalliya.
Eh, shine kurin abin da nake buƙata.
Don kai nake kwalliya.
Yawa.
Ai kirari zan maka ma da jirgin sama.
Ina ƴan uwan yaya ƴan uwan Yaran lafiya?
Ah, lafiya ƙalau. Wallahi lafiya.
Ko a nemi ko da kifi ne a musu bararrake. Su idan yara.
Shikenan.
Eh, a nan cikin gida dan duka dan dafa musu yadda ya kamata. Kin fahimce ni ai. Ai ni abin da nake buƙata Sakina. A waye gari yau a ce gashi bikin mu ya tashi auren mu ya zo.
Ai kaman gobe ne.
Ai zargalle mai goge zan ɗauko. Zargalle mai goge. Kawai ni abin da nake so ki goga kurin. Ki Tanko ya gode wa Sakina, Tanko ya gode.
Kai wannan kirarin baka.
To shi ne wanda daga yau ai. Ai ki bari kurin.
Ka sa kaina ya fashe ji nake kamar in janyo ma bikin.
Ai Allah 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 shi ba mu lafiya. Allah shi ba mu lafiya. Akwai wata kawai kiran nan.
Eh.
Ta ce za ta zo ta kawo dashi.
Kuɗin mota ne take ta tunani.
Kin ga. Kar ki za wani ɓata lokaci abin da za ki. Kina ji ga 1000. Ki bata. Ta hau mota ta kawo zubin dashi. In ta zo zubin dashi duk abin da za a yi na tsarin zubin dashin. Kina ji in aka zuba na rubuta zan sake ware kuɗin mota kuma ba. Wani ba wani abu ba ne. Ana duba Sakina harka ta samu kuma ta ya bata lokaci.
Ya kamata ma ka fara dinga ajiye maka.
Wa na dashi? To ba sai kasa ba? Ai kasawa za a yi. Idan na tattara abin da zan tattara dan abin da zan ware wanda ya zama shine na kula da teburin nawa da kula da ƙofar gida da kula da mai zuwa gaisuwa ko ba haka ba da dai sai abin sauran ba sai yi miki ba. Yo wannan ne na ba ci Allah na tuba sai mu sauran ai. Eh Allah eh karki damu babu komai sai da kawai ana ta ƙwaya gode wa Sakina iya riki kikiri kiki ani.
In
Tariya titi ita tira tiri titi titi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hajiya Mulki. San da zuwa. Ina gajiya? Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Aiki gashi nan kullum muna fama da shi. In gaya maki, wancan ta zo, wancan ta tafi, wancan ta zo. Wani lokacin har sai na faki idan mutane. Sai ki ga wuf in shiga ƙofar gidan da sai in turo ƙofar rufe saboda mutane, saboda yawan mutane.
Gaskiya ne.
Kai. To. Hajiya Bulki. Wato gaskiya gaskiya kuɗi sai mata. Yawa. Kamar yadda aka saba kenan. To alhamdulillah. Yayi kyau. To shikenan. To bari cike katin. Da ke dama ai Bilki Garba ne sunan ai. Ya mu manta ba. Take gashi nan a rubuce. Bilki Garba. Kashi na biyu. Wata 5,000. Ko? Yawa. To gashi. A'a. Wato Hajiya Bilki, inda ce ana samun kwastomomi irin ku masu yin zubi akai akai. Ai da an gaya miki da an waraka. Eh, dan mamakin da nake yi ke da kanki zubin kawai kike yi ba abin da yake da miki.
A'a. To ni me zai dame ni? Tunda na san kuɗi na ba su dulmiya ba.
Akai ina ina ai sai dai a adana su. Ina ba dai Tanko na mata ba.
To ni zan wuce daga nan ma kasuwa.
To To shikenan. Allah ba da sa'a. A'a.
Da yau bani da kuɗin siyan ruwa wajen yan garuwa, kin gani sai ke ƙoƙari in Suleiman ya zo sai ya ɗauki botiki ya je ya ɗibo miki. Ko ba haka ba?
Haba mai gida. Naira 50 fa nake gani.
To naira 50 ba kuɗi ba ne?
Haba, kai da ka an yi magana daga naira 100 sai naira 50? Baka da aiki, kuɗin daga naira 100 sai 50, yanzu naira 50 ne ita ta shi ne in siya sabulun wanki in wanki duk tulin kayan dauɗan ɗaki na.
To ni fa wai da a tunani na haka ma sabulun ya ragu ni ma in wanke nawa kayan fa da su.
Haba mai gida.
To in ba taimaki ba, ba ni ma wani uzurin na kashe. Wani matsalar na kashe na haƙura nan in raya naki matsalar.
A'a, haba mai gida. Ai ba a yi haka ba. Yanzu dai ka ɗan ƙaro min ko ɗan wani abu ne. Ka gani ma ai ba ka so ka ga matarka tana yawo da dauɗa ba ko? Ka so ka gani fes fes kamar sauran mata. Ina faɗa da ƙanshi.
Ne Allah Allah nake idan baƙi za su tafi su zo miki da kubura. Tun da na san kina son turare ina shigowa sauran in ji ƙanshi.
Wai, Saude? To, za mu fita bakin daga. Za mu fita mu je mu buɗe kasuwa ko mu ga yadda za a yi.
Haka.
Za mu je mu zauna ko mu ga yadda za a yi. Waye zai wace za ta yi zubi, wace ce kuma ta zo ɗauka.
Haka ne mai gida.
To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Ina ganin idan na zauna wajen dashin nan yau ba zan jima ba, ina so in dan fita in zagaya, zan je wata unguwa. Kin fahimta? Saboda haka bari ma ki ga yadda za a yi. Riƙe wannan katin magani. Kina ji? Wato duk lokacin da wata zo za ta yi zubi. Idan an duba an gaba na aka yi sallama, to a shigo a baki. Ga kati na. In kuma ɗauka ne to shikenan, ki rubuta a takarda sai a jira ni. Ba shikenan ba?
Ban fahimci me kake nufi ba.
Kamar yaya?
To na ga aikinka ne yanzu kake mayar min ni zan yi ma aikin da kai kake yi.
Ba za ki taimaka min ba? Na ce ba za ki taimaka min ba?
To ina za ka je kai ɗin?
Ba kai dan Allah da annabi ki zai min irin wata mai da Allah tafi. Zama zan tun daga safa har dare karatu da wajen ɗaukar karatu ne? Gurin sana'a ne, sana'a kuma ana so ka ringa ɗan sararawa, ka ringa ɗan shiga gari gari ya ganka ga gari. Haka ake yi. Ni dai gashi nan ki tsare mun kawai, in an zo in zubi za a shigo wajen ki a zuba.
Shikenan.
A'a.
Shikenan.
Gashi dai na gaya miki.
Shikenan.
Eh, sai na dawo. Ina nan da na ga ɗan dugu-dugu na tashi zan fita sai fita kuma zagaya. Kowa ya shigo dai gashi nan ke ma dai ka ce.
Kamar ka san dama kai nake jira.
Ye? Wato Sakina, in na gaya miki wani abin da ya sami ni zaki sha mamaki. Ina can zaune tsakiyar mutane an kewa ina ta karɓa kuɗin dashi. Na da shauƙin san in ganki ya kama ni. Ashe ne ma na kike yi. Yaya gidan? Yaya kowa da kowa? To wai dama saboda jiran da kike mun da aka yi wannan ɗaurin ɗan kwalin. Shi ma ɗaurin ɗan kwalin dai sunansa.
Sunan shi kai kaɗai zaka gani. Ba wani in ba kai ba.
Allah zargi Sakina. Ta godiya da ke yi. Na gode ƙwarai da gaske. Yaya mutanen gidan da kina gaya masa saƙon gaisuwa ta kuwa?
Ina gaya musu sosai ma.
Yawwa.
Ai shi yasa ma ake bari na in fito.
A
Ba a bari na in fita in ba kai ne ka zo ba.
Iye? A to na gode. Allah ya miki albarka. Ai na gode ƙwarai da gaske. To yanzu ya kai?
Dama biki ne muke da shi, to.
Na buga na raya. Ban samu kuɗin da zan je wajen bikin nan.
Wayyo Allah na, wayyo Allah Sakina, wayyo Sakina. Kina da ni zaki rinka tunanin wani wuri kin buga ki me kake wani buge buge? Ai idan abu ya taso ko me yake buƙata, takarda zaki ɗauka kurin ki warka biyu. Da kin zana kin rubuta kurin aika mun. Ko wani wani ɗiba na baki Sakina yau yanzu awa biyu ta yawa ko awa uku biyun za su ruɓanya yanzu. Nawa ne kuɗin da ke nema?
20,000 ne.
Kacal. 20,000 kacal. Kuma ki bata kanki lokaci. Dan Allah sai kai ki ƙara min irin wannan. Kai ki ƙara min irin wannan dan Allah da Annabi. Kai da wannan gafara. Wa Sakina. Muna badan ba da ma cikin kuɗi kuma sannan ki in barki haka kuma za a baki kuɗi kuma kina wani bata lokaci. Haba Sakina. Dan Allah da Annabi ki daina min irin wannan.
Gaskiya ne.
Dan Allah ki daina. Haba. Ayya. Kin gani?
Na Sakina.
To ga su.
Godiya nake.
Eh?
Ai na ga har da ƙari.
Ga su haba yau kuma kai ƙara. In ce ko shikenan. Wannan ba wani abu ne mai wahala. Ba na baki wannan yanzu ba? To da an jima kaɗan ina jin biyun wa'annan sai su shigo.
Dama kuma kaga ga ɗan na liƙi sai na ɗan gudunmawa da za a bayar.
To liƙin a baki 30? A baki 30?
Yayi, yayi.
Ko in cike zama 40?
To, in an cike ɗin ma ina so.
To za a kawo 50. Ah, ba shi kenan ba ne ne?
Ah, godiya nake.
Za a kawo 50 yanzu in na koma ana nan ana jira na. Da na zauna na gama abin da zan gama. In na gama haɗa abin da zan haɗa zan turo miki a yi liƙi.
Ah.
A liƙe su kaf! Kar ki rage ko kwabo.
Ah, ba za a.
Kar ki ji komi, kar ki rage in kuma kin dawo kin ji shauƙin cewa zaki ci kifi.
Na.
Ai ka gaya mu.
Shi yasa nake son ka.
Eh, ai ka gaya mu. Haba da Allah.
Kai. Dan kwa na Sakina.
In Sakina ta Tanko yar masau, santa ta Tanko yar masau.
Nawa.
Ai ki kwata da hankalinki. Duk abin da za a yi kawai ki ce ke ce yar masau ta Tanko. In ki tafi wajen liƙi ma ki gaya maroƙa. Eh, ki ce ke ce Sakina ta Tanko yar masau, Tanko mai dashin mata.
Ah, zan gaya musu. Ai dama kawai ta san ka. Ina ta bata labari.
Yawwa.
Ta ce za ta sa ma sunan mu.
Yawwa. To da Allah da ba a gaida musu.
Za su sosai.
A gaida musu zan turo a kawo 50 an jima. Yawwa. Bunaje bunaje.
Tanko, salamu alaikum.
Mutane kamar ka san ku dama ina ta shawaran gana haɗa ne.
Sai kuma gashi Allah ya haɗa mu akan kwana.
Wato kana ji an samu wani dan akasi ne.
Na'am.
Ka san ka zo ka same ni akan maganar dashi.
Kwarai kuwa.
Kuma kamar yadda ka sani kowa isa ne ni dai dashin mata nake. Kuma ga irin bayanin da na yi maka ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan. Haƙiƙa.
To sai na ga cewa to ya kamata idan Allah ya haɗa mu lalle in gaya ma. Na je na yi nazari na duba na duba na dubo na ga akwai buƙatar in taimaka ma.
Kwarai kuwa.
Yanda muke da kai bai kamata a ce dan ka zo min da wata buƙata ba kana so kai ma a taimaka ma kuma in watsarin ki. Da haka na ga cewa to ya kamata in sanar da kai idan ka shirya zan sa ka a cikin dashin nan sai in buɗe maka kai ma shafin ka daban.
Ah, alhamdulillah, Tanko na ji daɗin wannan lamari.
Eh, yawwa.
A garin nan in baka taimake ni ba zai taimake ni?
Wannan gaskiya ne.
Shekara da shekaru muna tare maka tahi tun muna yara.
Gaskiya ne.
Ai madadin in dinga ɗaukan kuɗi ina bawa mai ɗaki na tana ajiye min. Kada wata ran in zo ta ce kuɗin da kake ajiye an ɗauka an yi wani buƙatun kaina da shi.
Ka san halin su.
Sakamakon ka baya yi ƙaranci.
Kai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yawwa. Ai yanzu dan haka ko ajiya bana baro a gida. Da su nake kwana da su nake tashi.
To,
Yanzu riƙe nan.
farawa da iyawa?
Yawa.
To 500 500 za ka yi kenan.
Yawa, 500 500 zan rinƙa yi.
To
Sai a sani a cikin wannan ɗan abin naku da kuke buɗewa.
amma da ma dai ka san tsarin dashi ai ko?
Na'am.
Wannan ai tawace.
Eh.
Ya zama karan dashi kenan nawa ne.
Kafan alƙalami kake so ka ce kuwa?
A mu kara muke karɓa saboda mu ne muke tara mu.
Naka ne wannan.
Eh, zan je in buɗe maka shafin ka daban na mata daban.
Ta. Eh.
Zan je in rubuta Muntari Bunaji.
Na'am.
In saka adireshin kan kana buƙata.
Ba komai. Da dai ajiya a hannun su gwara a hannunka saboda da abu ya taso zan kira ka.
Yawwa.
Ka kawo min kuɗi na a dunkule.
Wannan gaskiya ne.
Cip cip ba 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 short.
Eh, to shikenan. Kar ka ji komai.
Cip cip za a ƙirga a gansu.
Ab. Bunaje bunaje.
A'a.
Hayya. Bunaje bunaje.
Ayya, ayya, tab.
To shikenan.
Bari in gangara gida zan je in ɗebi taushe.
To shikenan.
Yau guda busku ake ma gida.
Bunaje bunaje.
Mun tafi ɗiban taushe.
To shikenan.
Tun jiya nake ta maka batun kayan miyan nan shiru na jika.
Ni ko sau da kina bani mamaki. Wallahi kina bani mamaki. Kullum ke ana ga yaƙi ke kina ga kura. Mutane babu kuɗi a hannunsu. Yanzu yaushe suka samu bare su yi wata ajiya har ma kuma a zo a tara har a kawo a yi zubi kuma mu samu mu zo mu ce faɗi. Na sha gaya miki wannan. Zubin nan bayan shi ake yi ba.
Amma nake ganin mata suke yo layi su kawo ma kuɗi?
Masu karɓa ne.
Masu karɓa.
Masu karɓa ne. Shi da shi haka yake. Duk idan kika ga mutum 10 su zo tara karɓa suka zo yi. Ba bayani a san yadda za a yi kawai.
To yanzu so kake mu ci tuwon gaya za mu ci a gidan nan?
Yau za ka fara? A ci gayan mana wani abu ne?
Idan taliya zaki dafa, ki zuba mata mai da yaji. In shinkafa ce, a sa mai da yaji. In tuwo ne, sai ki lalubo man shanu a sa yaji kaɗan a zo a zuba a ci. Wannan ba shi kenan ba ne, na abu ne.
Ni dai mutum ne mai yawan zuwa da koma, baƙo ne ni. To ina yawan ajiye kuɗi, amma sai ne ta kashe wa'annan kuɗin nawa. To sai aka bani shawara, ai tun daga wani abun da yana yin adashi, to da na zo gurinka da dan Allah dan Annaba a taimaka min, ni na ringa ka, ni ba ma adashin ba, na dinga kawa kana ajiye min na kuɗin. In ya so duk sanda tafiyar ta kama ni zan koma garinmu, sai na zo kawai na karɓa na yi tafiyata. Saboda ni kaga gaskiya mutum ne mai yawan son kwaɗayi ne. Kullum sai in dai zan ji ƙwai ni, to fa gaskiya akwai ci, za a fasan shi da takwas din na cinye. Kaga kuɗin sai su ta ƙarewa.
Yaya aka yi baka ƙiba?
To To ka san kwaɗayi.
bai takwas.
San kwaɗayi.
To ka gama?
Na gama.
Ba za a saka ba.
Yanzu ga
Na ce ba za a saka ba. Lokacin da ka shawo kwana ka shigo unguwan nan, ina ka tambaya a gaya maka?
Gidan mai adashi.
Na me?
Na mata.
To tankon mai adashin mata.
To aini kuɗin ne in na ajiye su a guna kullum kashewa nake. Yanzu jiya fa sai da na ci gurasa da nama a gun Garba mai gurasa ta 200.
Gana da kata. Dakata Allah.
Ka taimaka mu.
Dakata Allah da nan.
To. Eh.
Me gani aka rubuta?
Eh, gashi nan.
Zainabu Abba.
Kware kuwa.
Aisha Garba.
Kware kuwa.
Ladidi Zanna.
Eh, kware kuwa.
Zainabu Kabiru.
Kware.
Zarawu Shata.
Eh, ga Khadija ma.
Ah! To kuma shikenan kawai sai ka zo ka takarda ka zo ka za saka da shi. Haka ake yi?
Ni dai ka Ka dai taimaka
Mutane kwa suke yi? mu. Maka mutane kwa suke yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Yawwa, san da zuwa.
Yawwa, sannu.
Lafiya lau.
Kaga tun da
Ina wuni?
Ina gajiya. Lafiya lau.
Dama bayani na ji akan adashin nan da ake yi a gun 'yan uwana mata, na ce to ni ma dai bari in zo a sani a ciki. Sai a yi mun bayanin yadda abin yake.
Kin zo da magana, wannan gaskiya ne. Sannan ki da zuwa.
Yawwa.
Sannan ki da zuwa.
Yawwa.
Yaya za a yi zubin? Kaga abin da ke ga maka.
Eh, a aiko.
Kana ji, mata yan uwanta suka mata kwatance, gashi ta zo da kanta, kai kuma ka zo kata gargara ka zo ka sauta.
Ni ba ai matar wanda take yi din ce ta gaya.
To ka bari a gama da kwastoma.
To.
A bai Allah, yaya zaki naki tsarin zubin? Na san sun riga sun miki bayani.
Eh, to sun gaya mun, amma dai kaga ai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Haka ne.
Shine nake so kai mun bayani yanda zan fahimta.
To dashin nan ana yi ne daidai ƙarfi. Daidai ruwa daidai tsaki. Ko ba haka ba? Idan zaki iya yin 500 biyar duk sati, na basa. Idan ke sai bayan kullun ne zaki iya kawo naira 100 ko 200 ko 300, na basa. Yadda zaki iya ɗauka haka zaki iya. Shine kurin abin da ake nema.
To yanzu dai ga wannan zan riƙa kawo 400 kullum.
400 kullum?
Eh.
To amma na san dai sun miki bayani ko?
A'a.
Ai zubin fara dama na mai dashi ne.
A'a.
Eh, zubin fari na mai dashi ne.
To yanzu shikenan duka 400 shikenan taka ce?
Da shi ake yin aikin. Da shi ake yin aikin. Yanzu wannan da kika bayar 400. Dama da na riga na rubuta lissafi sai in buge. Kwarai da gaske. Ke kuma ki ci gaba da kawo 400, ki ci gaba da kawo ina tarawa. Ranar ɗiba sai kawai ki zo ki kwashi. Shikenan mu yadda muke yi. Ba wani abu ne mai wahala mu a ciki.
To ai shikenan.
Menene sunan cike?
Sunana Aisha Musa.
Aisha Musa. To kina ko dama ni tsarin da nake yi warewa nake yi inda Aisha yawa, to gashi nan. Ganin gurin. Aisha Musa. Ai ba sai an sa adireshi ba ko?
Eh, ba sai an sa ba.
To shikenan. 400 zubin gaba. Eh mana. Dan kamar da ga miki A dama wannan shine nabi da shi ne ai.
Shi wannan ba shi a lissafi.
Nabi da shi ne. Bara ba ki kati. Eh. Ai wannan mai sauƙi ne. Kowane lokaci zaki kawo zubi. Aisha Musa ko?
Eh.
Kowane lokaci in kika kawo zubi dama kurin da kin zo nan gashi na makatin ki ne sai ki taho da shi.
To.
Da an zuba shi kenan. To kin ga na bar wannan layin. Zubin gaba kuma sai a samu ci a wannan layin. Wannan shine bayani. Eh.
To na gode.
Za ki gani gashi Tanko mai dashin mata.
To na gode. Sai an jima.
To madalla.
To an yalla ta zo da sauƙi.
Na'am.
Ni sai na ba da ma na ɗaya da na biyu tunda ni tari za a yi mu.
A haba.
A kware kuwa, in ya so in na dawo sai ni fa da na dinga kashe kuɗin nan gara duk sanda na tashi tafiya na zo na Gashi.
Za ka ba da na ɗaya da na biyu. Bismillah.
Yawa. Kaga na biyu da 50.
To kaga nan 550 kenan.
Yawa eh.
Na ɗaya da na biyu 550 500.
Aha.
To shikenan.
Haka duk sanda na tashi sai na zo, amma ba haka ba kashe kuɗin nan.
Ai ba ka yi bayani ba ne tun farko.
Ai bari
Da tun farko da ka zo kana ta surutu kana cin kwai kana cin kwai kuma ka gabe da kake.
Wallahi to ai kiba ce.
Kullum ka ci kwai takwas.
Wallahi.
Kuma ka tsaya haka.
Har shi kansa sai da Dr. Baban Gima ya gwada ni. Amma ya ce na ci gaba da ci da zan yi kiba.
haka din Yawwa. To.
Ni zan fita. Ni zan fita. Wato akwai wani dan bayani. Kin san jiya da daddare kin gan na zuwa na yi shiru ina ta tunani. To, lamarin duniya kin san duk abin da ke ga ya faru ko yana faruwa muƙaddari ne. Duk abin da aka ce yau kaddara ce ta tinkaro gadan gadan za ta faru, to ba fa yanda za ka yi sai haƙuri. To, ni dai na zauna mutane an yi ta maganganu. Daga ƙarshe na ce to shikenan, bari dai in Allah ya yarda in na zo zan miki bayani. Wato sau dai duk shirye-shiryen da nake, wato aure zan yi.
Aure?
Eh, aure zan ƙara. Wato ba wani abu ne, kin san shi irin wannan. Mutane a tare a zo a kewaye ka. Ce ni ba ni ina zaman da in matata ɗaya muna zaman mu lafiya. Me zancen wani mutum a zuwa ku dame ni da surutu? Aka zo aka kewaye ni. Aka rinka dannata, aka dinga dannata. Na ce a'a, kar ku, ba na so. Suka ce a'a. Liman fa. Liman daga waigowa daga sallah an ce assalamu alaikum yana gwa ce aure zaka yi. Na ce a'a. Na ce to yanzu liman aka ce to ai ni ta nuna. To na ce to shikenan, bari na zo zan gaya miki. Kin ji abin da ya faru.
Na ji aure za ka yi. Aure idan ka yi mata a ina za ka kawo ta ka ajiye ta?
A'a, yo Allah to saurayi ina kawo ta gida. Ai nan gidanki ne. Ke da gidanki na zo kawo miki wata yarinya kuma zo sata a cikin gidanki. Ai canza ne wata wani guri can haka gefe guda an ajiye ta. Kin ji shirin da nake ta yi.
Tunda abun haka ne ba komai. Allah ya ba da sa'a. Ai aure idan ka yi ba a kaina za ta zo ta zauna ba. Kowa da halinsa zai zauna.
Na ce to amma dama tun da riga na miki bayani da ke za mu yi shawara. Irin wannan kaya da ake siyowa na kamar faɗa kishiya da na ƙirji, sai ki mun bayanin abubuwan da zan siyo sai a zo a kawo miki.
Ba na so.
Na?
Ba na so.
A to kin ba da gudunmawa. Eh, kin ba da gudunmawa saboda Allah ya miki albarka. Abu ne da in ya riga ya taso, ina bana so ana a'a, ina bana so ana a'a, har dan ce to shikenan dai bar
To kai mana a kaina za ta zauna?
Liman gaya miki, liman fa yana sallama ya waigo ce mu kai zaka. Nace to ya zan yi? Sai na da
Me yake faruwa ne haka?
Mata. Mata.
Wai me yake faruwa ne? Mijina ya fita cikin fara'a ya dawo da ɓacin rai.
Ban da yana kai zuciya na nesa. Da tuni na yi abin da na yi fa.
Me ya faru?
Ba na gaya miki zan je in karɓi kuɗi na wani arias namu ba?
An yi haka.
To ba abin da san bayar. Iskanci ne kawai. Iskanci.
In dai wannan ne aka kwantar da hankalinka.
Ni fa yanzu kin nan da ke gani na ba komai a jikina fa. Ba komai fa a jikina fa. Sai dan kuɗin da kawai bai mu ci abinci ba yau. Kuma ga kuɗi sai an kasa an aje an kya ba mu ne fa.
Kaga, ka kwantar da hankalinka in dai wannan ne. Ina kuɗin adashin da nake zubawa? Kaga gobe idan Allah ya kai mu, sai in shirya in je in anso, sai in shiga kasuwa in siyo mana kayan abinci.
Hey, na wawo, God bless you. Ke, madam, kina nufi kuɗi ya tashi na akwai kuɗi?
Sosai.
Kai, wannan mata, wannan mata kuna da wayo da yawa fa.
Wa alaikum salam.
Barka da.
Yawa, barka da.
Kai ne kake neman Sakina?
Eh, ni ne. Bawan Allah, Sakina nake wa magana, na fa awa 2 na fa ina jiranta.
Malam, an yi wa Sakina aure.
Subhanallahi, wa?
An mata aure.
Sakina aka wa aure? A nan gidan fa, yarinya fara haka mai bulle, nan gidan?
Eh, ai ni yayanta ne.
Yayanta?
Eh.
To amma na ga ita fara ce kuma da dan bullanta haka.
To ka san abin ikon Allah ne. Duk abin da Allah ya kasance haka za a yi.
Eh, to gaskiya ne kuma. Gaskiya ka faɗa. To amma ni ya aka yi ba san da ni ba kuma aka yi mata aure?
Ka tambayi magabatan ta kuwa lokacin da zaka fara neman ta?
A'a. Ni ai shauƙin so ne ya rufe min idanu. Da dinga yi mata hidima yarinyar nan ba ta in duk abin da na yayi mu haka sai yanzu danka mata. Ba wani abu ija ba kuma kai saboda ina so din gana aure yarinyar nan kawarta da nake yi. Kuma da ita muka yi ta maganganun mu. Ta tabbatar min da komai cewa ita ba wani abu, komai an shirya komai. Duk tare na bata. Ban zaro da iyayenta ba ne.
Inda aka samu akasi kenan na rashin gaya wa magabatanta.
A'a. To amma wannan lamarin da ban mamaki yake wallahi.
Yanzu Sakinan an kwashe ta mata aure?
Kaga yanzu ko dan gaba idan ka tashi neman wata, sai ka fara gaya wa magabatanta.
Eh.
Haka zai baka damar da cewa ko da an cinye ma kuɗi, kaga za ka iya tambayar magabatanta.
To amma fi sabilillahi irin wannan abin ai dai sai a sanar da mutane ai. Na san dai cewa na yi wauta. Tunda a ƙa'ida ya kamata a ce na yi wa iyayenta magana. Ni daga ta bani amanna, ta haƙura ta yadda ai auren nan. Duk abin da yayi na yayi mu danka mata nake. To a yarinyar nan ita kuma kawai daga za ta bani.
Kaga sai dai yanzu in ce Allah ya samu dace.
Amin.
Dillali da mai adashin halin su ɗaya. Ganin damar su ne su barka ko su cuce ka. Sa'in ce ka halin su ne su karya ka. Tanko mai adashin.
Dama akan maganar kuɗin adashina ne zan yi amfani da su.
To ai Hajiya Bilki, da Allah ya sa kin sanar da ni akan lokaci, ai da an tanaji abin da ya kamata a yi. Ke biki gaya mun cewa zaki zo karɓa kuɗi ba. Kuma yanzu ina ga yamma ta yi, bari a ce miki banki suna nan zan je in ɗauko miki kuɗi. Kin gani?
Ba fa haka ka'idan adashi yake ba. Ka'idan adashi duk lokacin da ka zuba kuɗinka in ka niyya zaka zo ka ansa.
Eh, wannan kuma gaskiya ne. To amma wani ke so ki gane, yanzu kin ga ko a banki kake ajiye kuɗi, ko a banki kake ajiya, in dai aka ce yamma ta yi sun tashi, to sai dai kai haƙuri sai gobe. Saboda haka ne yanzu ai abin da nake dubawa kenan. Ko ki ƙara haƙuri ko zuwa goben ne in ga so sai ki zo ki karɓa.
Kaga malam, ni ina son yi amfani da kuɗina. Ba na son dawo an jima ban da kuɗina ba. Idan har ban tadda ba komai zai iya faruwa.
To amma Allah zai ki dan ƙara haƙuri kaɗan. Ki dan ƙara haƙuri kaɗan.
Eh, ba dai na so ne in dawo in zo in tadda babu kuɗin.
To.
Don komai zai iya faruwa.
To shikenan.
Sai an jima.
To. Kai. Anya ba zan bulaguro ba kuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya gajiya.
Kula An kawo zubi ne?
Na'am. Ba zubi na kawo ba. Rike mana zan ma bayani.
To.
Dama ranar da ake ta nema kenan, gashi Allah ya kawo shi. Mai ɗaki na ne ba ta da lafiya, tana asibiti, amma ki bari a shigar da ita sakamakon ba a ba da kuɗi ba. Da haka kuɗin da ka sani ina ajiya a tattara kayana gaba ɗaya a bani abuna in je in yi jinya mai ɗaki na sai mata magani.
Haba Bunaji. Haba dan Allah mun tari ya wani irin wannan abu na bayyana bana mamaki na ko wallahi tallahi. Kai haka ake yi?
Ba a dashi ba ne? Ina zubi? Dama amfanin ajiya kenan ai. Maganin wata rana.
Ce maka aka yi lokaci guda mutum zai zo da kawai ce a bashi kuɗin sa haka aka maka ana yin dashi? Su mata haka suna yin dashin? Nake da buƙatar ni ka ga dashi.
Salamu alaikum.
Tanko kullum wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Yawwa! Dan Allah da rabu da ka ga yanda ake.
Me ne yawa?
Da ka ga yanda ake.
Tsaya, tsaya, me ne yawa?
Au, eh?
Malam Tanko. Ungwana.
Yawwa.
Ungwana.
To nawa za a shigar?
Ba maganan nawa za a cike ba, kawo maka katin ka nai ka rubu ka ɗau kuɗi na ka bani, na daina adashan.
Mutari?
Tun ɗazu na yi da shi ya bani kuɗin, ce mun yake babu kuɗin.
Ban gane babu kuɗi ba.
Da Allah ku dakata mana. Haba mana. Nan teburin ka dai kai?
Naka ne.
Ke tambayar ke nake so in miki.
Tambaye ni.
Haka ake harkar dashi dama?
Malam Tanko, saurare ni.
To. Eh.
Kati ka bani kuma na dawo maka da abinka, ka kirgo kuɗi na kawai ka bani ada.
Da na baki kati ba kuɗi kika bayar ba?
To na daina.
Rana ta ka sake ki zo ki ce ki ne da shi haka ake yi?
To na daina.
In aka fara zubin da shi sai ƙarshen wata.
A'a wallahi.
Shi ne doka ai.
To ka ga tsaya Malam Tanko. Kuɗi na dai ba zai ci ba, ko kuɗin kowa ya ci wallahi nawa ba zai ci ba. Kuma za ka ga na turo wakili na zai zo ya karɓi.
Wai ke ce miki aka
Sai an jima.
ke ce miki aka cinye kuɗin ki ake yi?
Oho, na dai barka lafiya, kuɗi na dai za ka ban.
Haka aka yi ba lissafi ake yi ba sai ƙarshen wata?
A Tanko, maharama wani ne wannan, bai kamata kuna magana in sa mata baki ba.
Dala kuma da shiga ta.
Ɗauko kuɗi na ka bani. Me ɗaki na fa tana gadon asibiti, ina gaya ma Tanko.
Wai Allah da annabi ku naje.
Muna abin nan mu biyu, idan ba haka ba yawa anguwan nan ya gagare ka. Sai dai daga gida, daga ban ɗaki ke tsakar gida.
Me zaka mun?
Ina mai tabbatar ma kuɗi na ba za su ci ba.
Nace to me zaka mun?
Yawa anguwan nan ya gagare ka. Kuɗi na ba za su ci ba.
A bakin rafi wani kake ɗauka a ciki na.
Zan ɗaga kadara ta in sai zan jinya mai ɗaki na. Zan je a ba in sai mata magani a asibiti. Wannan ya zama wajibi ko ka bani kuɗi na ko kuma ɗauka kai na mata.
Ashe da akwai abin da zaka yi ba ka
Na gaya ma.
Alhamdulillah. Bayan na dawo ne sai na ce bara in zo in same ki mu yi magana. Saboda mu samu a tsaida lokacin da za a yi auren nan. Kin ga mu ba yara ba ne, bai kamata magana ta ɗauki lokaci ba. Kamar na yi tafiya kin ga sai mu tsaida lokaci. Ko me kike gani?
To haka ne.
Dan ni ma gaba ɗaya duk wani shirin da zan yi na riga na kammala, kawai dai ina so in ji lokaci ne dai a gare ka, saboda ni na gama shirin komai da komai, ina kaya ne na kawai a gun kafinta, daga lokacin da aka yi aure za a je a ebo shi. Yanzu abin da ya fi shi kenan kawai a sa ranar, in ka je ka dawo sai a yi.
A in dai kayan wurin kafinta ne babu problem. Yanzu zan yi tafiya, amma tafiyar ba za ta ɗauke ni sati ɗaya ko sati 2 ba. Kin ga ina daga wannan tafiyar sai in turo kuma sai a yi magana, sai a sa ranar ɗaurin aure kawai. Ina ganin haka zai ko?
Haka ne. To ubangijin Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya. Sai dai kuma kafa ka manta da mu. Dan mu zaura da mun gaji da zaman gida, gara mu shiga daga ciki.
Sumayya, ai ba ni da matsala. Kin san ba zan kula kowa ba ko na tafi.
Alƙawari fa ka ɗauka.
Ba matsala, Sumayya.
To shikenan, ubangijin Allah ya kai ka lafiya.
Ba komai, kake Ba matsala.
To shikenan. To Allah ya tsare.
Amin sun mami. Ki gaida mun su umma. A gaida kowa da kowa. Na gode.
Amarya.
Mai gida, sannu da zuwa.
Sannu dai.
Ka dawo kenan.
Eh, Allah ya da mu.
To yau haka da wuri?
Kai, ai uwar gida sai addu'a kawai.
To me ya faru?
Wallahi ba labari. Kin san muna ta sare da albashi. Kin san wata ya je ƙarshe.
Ƙwarai.
To da suka ce satunan za su ba mu albashi. Yanzu an zo an ɗaga an ce sai ƙarshen wata.
Da wata kenan.
Eh. Rigima fa ni da maman Gande a waje.
Me ya haɗa ku?
Na biyo layi muka haɗu da ita akan kuɗin abu. Abu kawai ta bani fa. Ba miya ma nace a samun haka.
Asha.
Rigima na ce to ni da kika ganni aikin ɗan sanda ban iya rigima ba. Aiki na ne kwanta da tarzoma ce tawa. Ko kuwa?
Gaskiya.
To nan dai muka wannan shi kalla mai faci shine ya raba mu. Aka samu aka daidaita. Sai na yi haƙuri.
Ai gara da ka haƙura.
Shine nake ta daman tunani ki samu na zo gida. So nake ki duba darajar aure, ki duba soyayya da take tsakanin mu a cikin wannan aure. Ko kuwa ki dan lalubo min dan wani abu a cikin jarin ki na sai da siga. Kin san siga in dai karɓe ki yanzu za a tara kuɗi. Tun ana wani kwano ɗaya tebur ɗaya ana ɗaurawa, tun da na ga buhu ɗaya kan walbaro na ce to amarya za a tara kuɗi kenan a siga. Dan tsakuro min wani abu kawai ki min wannan, kin burge ni, na san ƙauna ce da aure.
To.
Yanzu nan zan ji kuɗi.
To ai mai gida, kuɗin ne da kake zancen shi, ni ban ma gane wane kuɗi kake magana a kansa ba.
Kuɗi fa na ce da ke na jarin ki na sai da sukari.
To wallahi mai gida.
Tsaya da Allah wannan amarya. Kar fa ki tsaya fa ki ruɗe, ki ta tunani rashin wanke kai kwarkwata ta zo ta baibaye ki aka. Ina magana sai wani rankwasa kike, in kwarkwata ce ki fa gaya mun kawai zan karɓo miki kanki in ya ɗau bula kwarkwata yanzu za ki ga ba ita.
Gaskiya sai dai ka yi haƙuri saboda wallahi an samu matsala adashin nan da ka hana ni shiga shi na shiga.
Ye?
Eh, mai adashin nan ina kyautata zaton ya cinye kuɗin nan saboda ba ni kaɗai yayo ba, gabaki ɗaya ni ban sai dai in haƙura kawai in bar shi da Allah.
Wane ne ya cinye kuɗin naki a adashin? Sannan ki gaya min ke kaɗai kike adashin ko kuma ke da wasu kuke adashin?
Da na maƙota.
An cinye kuɗin ki, an cinye kuɗaɗen su.
Eh.
To irin waɗannan mutanen su ne waɗanda mu jami'an tsaro ko na ce 'yan sanda ko kuma ɗan sanda ina karɓar albashi ne saboda irin waɗannan mutanen marasa gaskiya masu laifi mu zaƙulo su a duk inda suke kuma a ladabtar da su, a karɓi haƙƙin wanda yake da haƙƙi a bashi haƙƙinsa.
Gaskiya.
Wannan magana na san daman za a rina an ɗauki zanin mahaukaciya. Na san wannan ranar za ta zo. Ina ta hana ki cewar ku mata wato ba kwa ganewa. Sai ana nuna muku gabar kuna kallon yamma, ana nuna muku kudu kuna kallon arewa. To tunda ta zama ga haka, yanzu ke ma ki gane.
Gaskiya.
Shi wannan mutumin zan tura ƙofar yar kuliya. Kofurar yar kuliya zai kamo shi. Kin san kuliyan da take wajen kamu.
Gaskiya.
To zan tura ƙofar yar kuliya zai shaƙo shi, zai makuro shi a duk inda yake a doron duniya. Dama in baka ji bari ba to za ka ji hoho.
To mai gida, don Allah a yi haƙuri a bar zancen nan.
Dole za a gano shi.
Kuma za a kamo shi, kuma za ki ji an kama shi. Zan sa ƙofar yaji, kar ki ji komai.
To shikenan mai gida, na gode.
Shikenan. Ina mukullin wancan ɗakin?
Mai gida, mukulli kuma wane mukulli?
Wancan ɗaki na ƙarshe, ɗauko min mukullin su.
Ko mai gida, me za ka yi da mukullin nan? Ni ba na son in ji kana zancen mukulli mukullin nan, ko dai zancen ne ya taso fentin za a yi wa ɗaki.
Ai zan iya masa fenti tunda ba kya jin magana ta. In na baki shawara ba kya ɗauka. Sai na auro wacce da na ce ga yanda za sai ta ce to.
Haba mai gida, na ci na ba Allah na bi ka, a yi haƙuri, maganar fentin ɗakin nan a bar shi.
Shikenan, ba komai.
Rugun tsimi, rugun tsimi, rugun tsimi, rugun tsimi, Tanko mai adashi.
Mai gida, tun kamun amarya ta zo ka fara tagumi.
Sai aka yaya. Na ce sai aka yaya, ina ruwanki, me nake a ciki? Magana ce ta kishi, kuma duk kishi ke sana auren nan.
Kishi?
Yi mana.
Kishin wa zan yi? Wallahi ba abin da zai sa ni in yi kishi. Naga kowace mace idan ka kawo min ita gidan nan da halinta za ta zauna, ai ba kaina za ta zauna ba.
Ke kika jiyo? Ke kika jiyo, ko ki so ko kake so sai na yi.
Ta zo sai me? A kaina za ta zauna? Ai ba kaina za ta zauna ba.
Na biya miki kawai sai ki rinka magana, ana magana ki zo ki rinka wani mutane kishi. Mene wannan tagumi a cikin?
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. San da zuwa.
Ina yini? Lafiya, ina gajiya. Tanko fa?
Ya fita, baya nan.
Baya nan.
Ya fita, yana wurin sana'arsa. A wurin ya kamata ki je ki same shi.
Ai daga wajen nake. Na duba shi baya nan, shi isa na ce bari in zo gida domin in tarar da shi a gida, kuma gashi baya nan. Amma idan ya dawo, ki ce masa Sumayya ce mai kunu ta zo karɓan kuɗin dashenta, domin na samu miji kan na je na yi saki na dafe shi, na ce bari in zo in karɓi dashe na in samu in je in sai kayan aure.
To, zan gaya mishi.
A gurin mutum dan ka tattara dan ka samu kwanciyar hankali, amma haka ba ya gagara.
Kai ki ƙara mun irin wannan. Kai ki ƙara mun irin wannan. Wala na ga kai ki ƙara mun irin wannan.
Rashin gaskiya ne.
To wannan rashin gaskiya ina? Ha kawai sai ki zo ki haɗa baki da mutane su rinka zuwa suna nema na a gida.
Na haɗa baki da su?
Ni na ga miki ki ƙara mun irin wannan. Aure kuma sai na yi.
Kai ka san abin da yake tsakaninka da ita.
Aure kuma sai na yi. Ko me ranki yake zai ga miki sai na yi.
Ba hana ka aure ba. Ta zo, ina nan.
Na dai gaya miki.
Ai kowa da halinsa zai zauna.
Yawa, kin fito ko? Za mu je ne ki nuna mana wanda ya ci wannan kuɗi. Mu je ki nuna mana wanda ya ci wannan kuɗi.
Mu je sai nuna maka. Jiya ma da ni je wacce ai duk wanda zan turo in turo shi.
Haka ya gaya miki ko?
Haka ya faɗa.
Look, madam, madam. Kar fa mu je wani waje kuma mu ce za mu dawo mataki, soja zai dawo mataki ki ce za ki ba shi haƙuri.
A yau ba batun ba da haƙuri.
Na gaya miki, in soja yana aiki kawai kalle shi. Halo. Ci mutum! Ci mutum! Where are you now? Mu haɗu a gate, mu haɗu a gate. Mu haɗu a gate da kai za mu je wani aiki.
Yau da abu ya ɓaci.
Wato wani abu da yana bani mamaki a wannan sabga naka. Saboda dan suka fita ne kai wannan yaro dan kankan yaro. Yanzu yara kanana irin wannan yara ana aiken su sai su ya ce fa ne kana zuwa kana karɓe kuɗin su ko?
Ba fa yaro ba ne ba.
Wa?
Wannan bunaje kenan fa.
Wa?
Bunaje. Ai bunaje kenan wannan ranka to da muke wasan kasa da shi.
Kware, shekarun ne a baya ne a yallaɓai.
Ƙwarai kuwa.
Ga su da a baya shekarun.
Sa'ana ne shi.
Ƙwarai kuwa.
Shekara kana?
64.
Wa?
64.
64 fa.
Shekarun suna
Ba yaro ba ne ranka dai.
Na 64 years.
Kwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
To kina tara aljanu a nan wajen kenan.
A mutum ne.
Wallahi kina tara aljanu a nan.
A ranka dai ba mutum ne fa.
Wannan duk no be human.
Wallahi mutum ne. Kuma magana da nake ranka dai. Ai duk abin da madan ba na gaya miki ba.
Ni baka gaya min komai ba.
A ranka dai.
Ina kuɗin mata, ina kuɗin mata.
Madan dan Allah ba na ce miki dai sai wancan wata mai zuwa ba.
Ni baka ce min komai ba.
Kai, madam.
Me kina so ne da wannan bawan line zoom mashi?
Ina so in tsallan kwado.
A madam.
Ci mutum.
Yes sir.
Ci mutum.
Yes sir. Ci mutum.
Wannan mutum zai ta sallan kwado ne tun daga nan har cikin gadrin.
Okay sir.
Yawa.
Get up my friend. Get up from here to here.
Har cikin gadrin.
Start it.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Officer.
Yaya?
Dan Allah dan Annabi.
Kuma an ci kuɗin ku?
Tun yaushe? Ka ta labai. A kyala doka ce hukunci a kansa.
Mu ba doka muna yi bane?
Saboda muna da tsari ne, idan mun je za a binkita, saboda kaga wannan ma ni ma abin da ya kawo ni wajen su kenan.
Officer, mu fa gaba dai mu je fa za mu je police station fa.
Eh wallahi mu je wallahi.
Tanko mai adashi, mai adashi mata, karka cuci duk mata, wannan tana dukan hannu, wannan kuɗin taɓarya ne. Tanko ne, Tanko ne.
Barka da 'yan mata. Magana nake son yi da ke.
Magana? Wace magana kake son kai da ni? Ina matsayin mata aure.
Haba bayar Allah, ya za a biyo ki da sako mai tsoka kamar wannan?
Allah ya min tsari da kai, Allah ya kiyaye in bi ka.
Samu Darashi. When a worker is more hardworking, more disciplined, and more dedicated than his co-workers, he gets thumbs up and positive impressions from his masters. Samu Darashi.
Kuɗaɗenmu da aka ba da bashi a waje sun ninka kuɗaɗenmu na nan da suke hannun ma'aikata.
Sanin kanku ne da akwai ma'aikatan da muka samu matsala da su, waɗanda sun ƙi dawo mu da kamfani kuɗaɗensu.
Laifinka ne.
Haba yalla bai. Wannan abin da kuke zargi na kai zargi ne ba ba.
Shut up your mouth. Kamfani ba ta ɗauki asara ba. You have to leave this company.
Babu abin da za mu yi, iyaka koma daga gaba ɗaya mu yi haƙuri. Allah kawai ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi.
Gasama Marketing and Distribution Company Limited brings forth.
Na kira ka ne saboda akwai wani kasuwanci da nake so ne da kai. Kasuwanci ne ba mai wahala ba. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu. Ka saki matar ka saki uku.
Ba na ji a duniya akwai wanda ya na sa'ar mata. Barayi ne. Barayi wallahi. Saki nake haƙuri.
Kaga dakata da Allah Malam Zayyana. Idan ba za ta amince ba gara kawai ka dawo min da kuɗi na dan ba haka muka yi da kai ba.
Zayyana.
Ya tsaya da Allah.
Ina zuwa.
Ai ba haka muka yi.
Zan mata magana.
Samu Darashi.
Cikin tayar ya yi zafi.
Gida za mu kuma da ita?
Shin idan na dawo da kuɗin naira miliyan 1 za ka iya amincewa da wata buƙatar tawa?
To ita naira miliyan 1 ta me? Kai ne raga! Kai ne kai ba mutumin banza ne kai. Idan na biya maka kai na san Allah ka da za ka yi. Kuma ina so ka sani wannan ya zama karo na ƙarshe da duk sanda za ka yi magana ka dinga ambato matata a cikin maganarka.
Samu Darashi. When Kannywood talented icon Adam A. Zango lock horns with Kannywood macho man Saradin Sani in a battle to possess the Kannywood ravishing damsel Fati Washa.
Ba na san ƙara ganin ka ka tafi gaban nan wurin na ga maka.
Ai dama na san zaki canja ra'ayinki ki zo da kai.
Musa A. Rashid movie, produced by the Kannywood zealous and confident producer Alin Diman and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia. Samu Darashi.
Ni ban kira ka nan dan in taimaka maka ba. Na kira ka ne dan mu business kamar yadda na shaida maka tun farko.
Ke yarinya taka rawar sama da kin ga dama taka rawar ƙasa.
Fara hauka ne?
Ras nake. Na ce maka ras nake. Amma ka san dai daduro ba ƙarya bane ba ko?
Ki haƙuri. Akwai babban dalilin da yasa ba zan sanar da ke damuwar da nake ciki a yanzu ba.
Lokaci yayi da zan zama magajiya a gidan nan.
Sadiya?
Mai Gwanjo Film Production made an incredible debut with a big hit. Fasalu.
Kun cuce ni. Kun cuce ni da kuka haɗa ni da wannan.
Kai. Yanzu Maryam za ta dawo, ba daɗewa za ta yi ba, kuma idan ka ganta za ta yi maka, domin yarinya ce ɗanya. Shagab!
Wannan wani irin rikitaccen al'amari ne haka? Matar aure?
Ka zo ɗakin babu giya.
Ke ji. Amma me za ki yi da kika ce yafi wannan muhimmanci? Wai ku faru ne zan yi ku dole dole annabi.
Fasalu.
Ina cikin damuwa, ba zan zama cikin damuwa ba a matsayina na matarka, ba za ka gaya mu abin da yake damun ka ba.
Strong affinity and unity in totality, and now separated by destiny. Fasalu.
Fasalu kutan bai masana.
Ba za ku ɓace ba dukkan lamari.
Ɗakin so na buɗe ƙofa ki shige, ba zan hana miki ba.
Ɗakin so idan ka buɗe ƙofar tilas ne in shiga.
Shi mai tambaya bai fita, haka ne in kin yau nazari. Wanda ya aikata kan rashi na sani, watakila a mai uzuri. Shi jahili cikin duhu yake san baya iya gane gari. Ko soyayya sai da ilimi take daidai, ba ta shiga hadari. Tashi mu nemi kar mu zama koma baya cikin al'ummar gari.
Fasalu. Years after, fate crosses their paths, but life will never ever be the same again. Fasalu.
Wuya a tafa, a tafa ake ƙirga kuɗi a buhu.
Bacci ne ɗauke na ake a doka kan shege.
Ina jin kamar ba Faruku na bane.
Fasalu.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yawancin mazajen da suke cutar da matayensu za su tashi da shanyayyen barin jiki.
Lallai lallai sai kin san abin da na tabbatar miki da cewa bai shafe ki ba.
Fasalu, most precious and adorable treasure, and only a real and true friend can darken his life to light up the life of his friend. Fasalu.
Cheers to new life.
On topsy-turvy as tension, perplexity, and confusion strike. What's the answer? Fasalu, Sadiq Sani Sadiq, Yusuf M. Lawal, Maryam Booth, Umma Shehu, Isa Adam, Rabiu Rikadawa, and Hawa Waraka. Fasalu, producer Abubakar Bashir Maishadda, director Sadiq N. Mafia.
Ni ba fasiki bane.